Kallonmu a wannan tasha ta Albayan TV ZFM, muna baku barka da warhaka, sannan kuma muna maku barka da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na ziyarar makarantu. Shirin ziyarar makarantu shiri ne wanda yake shiga lungu da saƙo na makarantu da ke cikin wannan jiha da ma wajenta, domin kalato maku irin gudunmuwar da malamai suke bayarwa wurin bayar da ingantaccen ilimi ga yara manyan gobe. Wanda kuma wannan shiri wannan gidan TV ne ya ɗauki nauyin kawo maku. Ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda wannan shiri zai kasance. A wannan rana ta ranar Atanin 14 ga watan Muharram, wanda kuma ya yi daidai da 22 ga watan Agus. Wannan shiri a yau ya kawo ziyara a wannan makaranta mai suna Imamu Malik bin Anas Foundation da ke nan cikin birnin Ruwa. Ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda wannan shiri zai kasance a wannan rana a kuma cikin wannan makaranta. Muna tare da shugaban wannan makaranta. Malam, muna karanta ma sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Za mu so malam mu ji cikakken sunanka.
Sunana Bello Abubakar Aliyu Fari.
Malam Bello Abubakar Fari. Shin za mu ji takaitaccen ita tarihin kafuwar wannan makaranta?
Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi da suke biyar wannan tasha mai albarka Albayan TV, ina karanta muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan makaranta ta Imam Malik bin Anas makaranta ce da ɗaɗɗa, wanda duk wanda aka ce ma Sheikh Abubakar Aliyu Fari a faɗin jihar Zamfara, ko in ce a tarayyar Najeriya, ya san da ɗaɗɗin malami ne. To wannan makaranta ta kafu sama da shekara 70 da ta wuce a wannan gari. To amma tana da ɓangarori kamar haka. Akwai ɓangare na Islamiyya na ƙananan yara, akwai ɓangare na matan aure, akwai ɓangare na matasa malamai masu karantarwa, akwai ɓangare na dattawa maza waɗanda suke dattawan malamai. A taƙaice ita wannan ɓangarori na wannan makaranta. Kamar yadda ni bayanin cewa makarantar ta kafu shekaru da dama da suka gabata. Wannan makaranta ita dai ɓangaren Islamiyya ta kafu shekara 14 zuwa 15 da sun ka wuce. Ta fara ne a nan cikin gidan Malam Abubakar Aliyu Fari, wanda mun fara karatu da 'ya'yan shi da kuma jikokin shi, har zuwa lokacin da Allah ya albarkaci makarantar ta faɗaɗa zuwa dawowa cikin garejin gidan malam. To da kuma ta yi yawa a cikin garejin, sai muka koma muna da wani ɓangare hayyau, wani ɓangaren aji gidan marganyi Alhaji Umaru Sanda Yabo, da gidan Alhaji marganyi Alhaji Dan Ango Mai Lemu, da kuma masallaci guda da muke da shi a nan gangare, da kuma shi masallacin malam. To a taƙaice daga lokacin da makarantar ta fara kahuwa kenan har zuwa yau.
Kasancewa dukkanin abu da ake so a ci gaba sai an gabatar da tsare-tsare, bin wannan tsare-tsaren shine zai sa a cimma nasara. A wannan makaranta wadda kake jagoranci, wani tsare-tsare ne kuke tafiya a kai wa'anda ta su hanyar su kuka bi domin ganin cewa kun saukar da nauyin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora maku a wannan makaranta?
Alhamdulillah. Wannan makaranta muna da azuzuwa kamar haka. Tun farko, kamar yadda shi malamin da ya gabatar Cewa wannan makaranta sunanta Imam Malik bin Anas. Duk wanda aka ce ma Imam Malik ya san Imamu Darul Hijira, Imamu Ahalil Madina, wanda an ce fiƙihun Malikiya a wannan nahiya tamu za a ɗauko cewa tun daga ƙasa na ilimin fiƙihu har zuwa sama. To wannan makaranta muna danganta ta ne da ilimin fiƙihun Malikiya, saboda duk wanda aka ce ma Sheikh Abubakar Aliyu Fari ya san malami ne faƙihi, ba wai na Najeriya ba, na duniya. To wannan makaranta sai muka bata sunan imami na mazhabin Malikiya, Imam Malik. Muna da aji ɗai wanda sunan shi Faslu Abdulrahman al-Akhdari. Muna da aji biyu, muna da Abdulbari al-Ashmawi. Aji uku, Abul Hussein al-Izziya. Aji huɗu, Abdullahi bin Abi Zaidin al-Qirawanin Risala. Aji biyar, Shuhabuddin al-Askari. Aji shidda, Khalil bin Ishaq al-Mukhtasari. Sannan akwai maktaba ta malamai, ita ce Maktabatul Qadi Abdul Wahab al-Baghdadi. Kowa kawai da aka sani faqihi ne na fiqihun Mashriq. Sannan akwai maktaba ta mudirul madrasa, wato shugaban makaranta, ita ce Mudawwanatul Kubra. A taƙaice, duk lokacin da ɗalibi ya shigo wannan makaranta, abinda muka farawa da shi tun daga safe har zuwa maraice, akwai tsarin usulubin karatun da muke da shi. Ɓangaren Islamiyya ta kasu kashi biyu: akwai Islamiyya ita kaɗai, sannan akwai Islamiyya da hadda. Islamiyya ita kaɗai, idan an shigo ƙarhe 8:30 na sahi, za mu yi karatu na Alƙur'ani, wato duk tun daga huruful hija'iyya har zuwa hizo 10. Duk wanda zai yi wannan karatu zai rinka yin shi da allo, zai zo ya rubuta shi ga allo. Sannan ranaku guda biyu za a biya, ranakun Lahadi da ranakun Talata. Natijar da a cikin sa ranar Lahadi, ranar Asabar kowane ɗalibi ya shigo makaranta. Idan ɗalibi ya shigo makaranta, zai zauna, malami ya faɗa mashi karatun allon shi. Idan aka faɗa mashi karatun, zai ta takrar, yana ta muraji'a shi har zuwa ƙarhe 10 na sahi. To daga nan za mu aji allo, sai kuma a hita ɗan shawo iska, a dawo zuwa 10:30. To kuma idan an dawo za a shiga hissa. Haka muka yi ranar Asabar, ranar Lahadi, ranar Litinin, ranar Talata, ranar Laraba. To kuma idan aka dawo 10:30 nan har zuwa 11:30 za a shiga hissoshi. 11:30 za a tashi makaranta. Idan an tashi kuma sai 2:30 za a dawo makaranta. Har yau idan an ka dawo, masu allunan nan daga hizo 1, ko in ce daga huruf har zuwa hizo 10, za a ci gaba da faɗa masu. Sannan akwai waɗanda sun wuce hizo 10, wato daga hizo 10 su kuma har zuwa hizo 60 za a rinka faɗa masu da Alƙur'ani. Sannan muna da wata ƙa'ida, muna da ƙa'ida ta littafan biyawa, wanda za mu gwada muku ƙa'idar mu da muke da ita, wadda ta saba ma sauran makarantu. Duk ɗalibin da ya shigo makaranta, idan zai biya karatu, to akwai column ɗin da a cikin littafin shi na biyawa. Kamar an ce zai biya ranar Lahadi, to malamin zai rubuta mashi al-yawm yawmul ahad, sai a ce kamar a ce 22 ga watan 8 shekarar Musulunci, sannan a sa shekarar Tura, kuma a sa shekarar Musulunci. Wanda idan mai bayani zai duba zai ga tsarin column ɗin. Misali, kaga ga ranar, ga surar da mutum yake, ga ayar da yake, aya ta 1 zuwa ta 9. In ya yi daidai za a sa mai saha, in bai yi daidai ba za a sa mai i'ada, sai ya ƙara maimaita biya wannan, sai ya ƙara maimaita biya wannan karatun bai yi daidai ba. Sannan ga kwanan wata, ga na Musulunci, ga na Turawa. Sannan shi malamin da anka biya gare shi, ga ismul muallim, zai rubuta sunan shi, sannan ya signing cewa lalle wannan ɗalibi ya iya karatun shi, ya biya daidai. To haka zai kama yi tun daga huruf ɗin nan har zuwa lokacin da ya sauke Alƙur'ani.
Kenan abunda idan na fahimce ka, a nan makarantar tsarin da kuka yi, tun daga huruful hija'iyya har zuwa Suratul Ahqaf, wadda ita ce hizo 10, duk masu karatu wannan za su yi shi da allo.
Za su yi shi da allo.
So kenan idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mutum ya kammala hizib 10 zuwa sama zuwa sauka, zai ci gaba da yi da Ƙur'ani.
Kuma da Alƙur'ani haka lalle wannan tsari shi ne. Sannan kuma wannan tsari da an ka ɗauko, Ko ya kai hizu 10, shi zai ci gaba. Ba wai da an mai takara an mai bita ba shi kenan an ƙare da shi. Ba mu sakin shi sai ya sauke Alƙur'ani. In sumuni guda an kamar zai zo ya zauna gaban malamin nan ya karance shi. In kuma cikin sumunin nan yana da akhda, ya yi kure da ya kai uku, to za a mai ɗigo, a sa mai i'ada cewa sai ya ƙara jiwa ya gyara karatun nan ya yi shi da kyau.
Kinan kura kure guda ya samu a cikin wannan karatun da yake bayarwa, za a sa mai cewa sai ya maimaita shi.
Na'am. A kawo kure uku.
Na'am.
Kamar akwai ɓangare na tayi, idan mutum ya laƙe ga aya ya kasa faɗin gabanta, to kai tsaye shi wannan ba a ɗaga mai, za a ce kuma sai ya i'ada. Amma kurin wasali wanda ba wanda bai iya kurin wasali, to wannan za a ɗan gyara mai ɗaya, biyu, uku, da ya wuce uku za a ce mai to i'ada. Kurin wasalin ma fataha, kisra, don ma to ba mu yarda da shi ba. Dole sai ya diba Alƙur'anin ya yi karatun nan da kyau kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi.
Na'am, to malam, har yanzu a cikin wannan jadawal na biyawa da kuka tsara, shin kowane aji kenan yana da littafin shi, sannan da dukkanin sunayen wa'anda a cikin ajin, ko ya abin yake?
Na'am. Kowane ɗalibi littafi guda gare. Yanzu shi wannan ɗalibi in zaka diba ga sunan shi nan, shi ɗaya adda wanga littafin har ya sauka. Ranar da ya sauka ya sauke Alƙur'ani, to shi malamin da ya yi biya wata ƙarshe gare zai diba ƙarhe nawa ya biya. Ya yi biya ta ƙarshe, misali a ce yau kaza ga watan kaza, sai ya rubuta ni malam wani ya sauke Alƙur'ani hannuna, na yarda da saukar da ya yi bisa ga amincewa tsarin hukumar wannan makaranta, ya yi mana bayani cikakke, sai ya rubuta ya sa hannu, sai ya je ya kai ma shugaban wannan ajin, mastan wannan ajin. Shi kuma mushrif na wannan ajin, shi kuma zai diba, zai kira shi ya ƙara bincike a tabbatar da ba matsalar komi. Shi kuma sai ya sa hannu cewa lalle da sa hannun shi wannan ɗalibi ya sauke Alƙur'ani, sai a kawo shugaban makaranta. Shi kuma shugaban makaranta zai ɗauki wannan littafin sai ya rubuta bayani, zai sa biron shi wanda ya saba ma wancan biroran, kamar yadda gwamna yake da jan biro, shi ma shugaban makaranta yana da jan biro. Zai rubuta da jan biro cewa matsayi ne na shugaba na wannan makaranta ya aminta da saukar wannan ɗalibi, da haka yana cikin ɗaliban da suka sauka wannan makaranta, sai a sa hannu sai a kai cikin tsarin list ɗin waɗanda suka sauka wannan makaranta. Ko bayan shekara nawa ne ana biɗar tarihin shi, ana iya zuwa makaranta sai a ɗauko littafin shi a duba. Kamar da ku gani waɗannan malaman duk da ku gani, dukkan su nan makaranta suka yi karatu, kuma littafan biya wasu na nan, kowane su da littafin da ya biya da radda ya sauka. Sannan sai mu kai shi ko mu aje, sannan a gabatar da shi lokacin walima, sai mu ɗauki littafan mu tabbatar da su ne, mu yi masu interview sannan.
Na'am, kenan lokacin walima.
Na'am.
Littattafan da an kai unhwani da su wurin saukar ɗalibai su ne za a nuna ma waɗanda suka zo walima kenan shaida ga
cewa shaida waɗannan yara gare mu suka yi karatu, kuma ga inda suka yi karatu.
Ta hanyar tsarin da kuka
Ta hanyar tsarin da muka gabatar. Da za a ce wani yaro ya zo karatu, bayan ya sauka sai mu ji ya kuren wata aya, mu ji ya karanta ta ba daidai ba, misali ne, da abin da ba a taɓa ba ne, to za mu ɗauki littafin biya shi mu ga wani malami ya biya, ya an kai yayi wannan karatu, lokacin da ya wannan karatu, don mun je da ya karatu nan bai kamata a ce ya shi kuma gare ka biya. Da haka hukumar makaranta za ta hukunta wannan malamin na sakacin bai tsaya ya ji karatun nan ya shi da kyau ba.
So bayan tsare-tsare na wannan makaranta kuma alhamdulillahi mun ji wa'annan tsare-tsare gwanin ban sha'awa. Malam, wani nasarori kuka samu a cikin wannan makaranta?
To alhamdulillah. Cikon bayani, kamar da ma bayani, muna da ɓangare na hadda. To hadda da muka yi kamar Asabar da Lahadi. Idan aka tada ɗalibai 11:30 na safe, idan aka tada su 11, su kuma mahaddata za su zauna tun 8:30 nan da sun kai to, kuma ba su ƙara hita makaranta sai ƙarfe 8 na dare. A nan za a kawo musu abinci, a nan za a kawo musu, muna da ruwan sha, akwai honho, akwai rijiya, akwai rizabuwa ta sama, tankin sama, akwai makewayi wanda idan an ka zauna aka fara hadda, ana tashi islamiyya su kuma haddata za su fara hadda. Su abba su ƙara hadda nan sai ƙarhe 2 daidai. Ƙarhe 2 daidai na yi za a dakata su ci abinci, su yi su kimtsa, sannan kuma sai a koma islamiyya a ci gaba da karatu. Sannan ana tashi makarantar marici 5:30, kuma mahaddata za su ƙara zauna hadda. Za mu ci gaba da hadda a yi sallar magariba. Ana ƙara magariba kuma mu ci gaba da hadda. Wani lokaci kuma akwai ranar da ake sa tajwidi, za a sa tajwidi na dirasat na su mahaddatan.
Bayan wanda aka yi na cikin aji, waɗannan na mahaddata ne. To kuma ba a tada su sai an yi sallar isha'i. Idan an kai isha'i, kowane yaro an tabbatar da ya yi ibada, sannan mu sallame su yi gida. To daga cikin nasarorin da muka samu, alhamdulillahi, lokacin da wannan makaranta ta kahu, a halin yanzu muna da ɗalibi sama da 500. Makarantar da ta fara da ɗalibi a ce ɗaya, biyu, uku, bisa ga wancan lokacin makarantar ta ɗan taɓa samun matsala da an kai aikin titi, sai zamo ba mu da wuri. To rashin wuri ya sa makarantar sai ta ɗan tangaɗa, amma cikin iyawa Allah, bayan dawowar mu, nan take uwayen yara, saboda sanin natija da fa'idojin da a cikin wannan makarantar, nan take uwayen yara suka dawo da ɗalibansu. Sannan alhamdulillah, cikin nasarori, yau an waye gari duk malami da ku gani cikin makarantar gaba ni da malami guda da an ka turo man daga Arabic Board ko daga wata hukuma. Duka ɗalibai na ne na wannan makaranta waɗanda na karantar, su ne a ɗauke da azuzuwa kowane aji. Akwai ɗalibai, akwai malamai maza, akwai malamai mata. Sannan cikin nasarorin da muka samu har yau, wannan makaranta tana da far'u. Muna da ɓangare Gidan Dawa, wanda su ma yanzu haka akwai ɗaliban da suka sauke Alkur'ani da haddace Alkur'ani ta hannun ɗaliban wannan makaranta sama da yaro 200. Sannan muna da ita Rijiyar Gabas, far'u ne na wannan makaranta. Sannan muna da ita 'Yan Mangwarora, duk a cikin garin Gusau. Sannan muna da wani yanki nata a Mahara. Akwai wurare da dama waɗanda duk far'u na wannan makaranta, kuma ɗaliban wannan makarantar ne su suka assasa ta, kuma su a ɗauke da wannan makarantar, alhamdulillah.
Malam, daga cikin nasarori har ila yau, za ka iya bayyana ma masu kallon mu ko ɗalibai nawa Allah ya albarkace su da sauke Alkur'ani mai girma da kuma waɗanda sun ka haddace Alkur'ani mai girma ka cutar?
Na'am. To, walimar mu ta farko mun yi walimar yaro 77. Walima ta biyu mun yi walimar yaro 45. Yanzu walimar da za mu yi, muna da akalla ɗaliban da suka sauka wannan makaranta sama da yaro 100 da wani abu waɗanda suka sauke Alkur'ani a halin yanzu, ɗaliban wannan makarantar.
Na'am, to malam, a taƙaice, wani ƙalubale ne aka fuskanta a cikin wannan makaranta? Kasancewa komai za a samu nasarori, akwai kuma ƙalubale. Wani ƙalubale ne kuka fuskanta?
To alhamdulillah, ƙalubalen da muke fuskanta bai wani lokaci daga wato sabab na boko. Idan aka ce ana makarantar boko, to da yawa ranakun nan muna samun ƙarancin halartuwar ɗalibai saboda zuwa makarantar boko. To wannan yana ɗan taka muna burki ga yadda muka son daga yadda muke da tsari na mu gabatar da karatu, saboda mu ko ana karatun boko da sahi, mu muna karatu, saboda akwai yaran da ba su bokon sahi, to wasu kuma na marici suka yi. To tsarin wannan makaranta, ko ana boko muna karatu. To bokon da aka yi na marici shi ya kaɗan ba mu matsala ga wannan makaranta. Sai kuma wasu daga cikin wato ɓara gurbin waɗanda ba su fahimci hayyau makaranta ba, idan aka ɗan yi ma yaran su hukunci, sai ka ga mahaifi ya zo yana ɗan tada jiyojin waya. To wannan shi ɗaya ne ɗan ƙalubale, amma duk da wannan hukumar makaranta ta ja layi, ta ja layi ga irin wannan, cewa duk wani mahaifi bai isa ya ƙara kawo mana takakka ba a wannan makaranta. Har in yayi, hukumar makaranta za ta hukunta shi ko ta bashi 'ya'yan shi koma da su. Lalle.
Wani kira za ka yi ga ɗaliban wannan makaranta da ma sauran ɗalibai waɗanda za su kalli wannan tattaunawa da mun yi da kai?
To alhamdulillah, kame in ruhi da wannan bayani, akwai abin da ban faɗa muku guda ba. Duk yaron da aka ce muku maraya ne, mahaifin shi ya rasu, to wannan makarantar ta ɗauke mai nauyin kuɗin karatu. Ko yabbe ba an sa nashi, fi sabilillahi aka bashi karatu. Mu ma mu ba da gudunmuwanmu domin tausaya ma maraya. Sai kuma kira ga ɗalibai da sauran, ba ma ɗalibai na Imam Malik ba, saboda ita Albayani tasha ce wadda zan ce ta duniya, don gwargwado duk inda mutum yake yana iya kamo ta. Wata rana muna Nijar, na faɗa ma wani channel na Albayan, nan take yana shiga ya kamo, ya ci gaba da biyar karance-karance da abubuwan da ake na fawaid. Da haka Albayan ta duniya ce. Akwai waɗanda daga Ghana sun muna bayani don alhamdulillah game da Albayan. To shawarar da zan ba ɗalibai, duk inda ɗalibi yake, ko matashi ko ƙarami ko babba, ya mai da hankali ga ilimi, saboda wani mai hikima na cewa al'ilmu zinatu fatan, shi ilimi shi a ƙawa da ado na matashi. Duk wanda bai da ilimi sai kaga ya koma da kasan ƙwallo. To.
To amma wannan damar da kuke da ita ta ƙurciya, cewa a tsaya a yi karatu cikin ƙurciya, da zarar lokacin ƙurciya ya wuce, to kuma mutum ya rasa dama. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa: "Bi qadar al-kaddi tu'da ma tarumu, wa man ramal mula laylan yaqumu, wa ayyamal hadathati fagtanimha, ala innal hadathata la tadumu." Yace ya kai matashi, bi qadar al-kaddi tu'da ma tarumu, gwargwado yadda ka sha wahala ga neman ilimi, kai kuma gwargwado yadda Allah zai baka ilimi. Wa man ramal muna lailan yaqumu, duk wanda ka so ya samu gurin shi na ilimi, to ya hana idanun shi baccin dare, ya tashi ta karatu. Wa ayyamal hadathati fagtanimha, kwanuka na ƙurciya ka ci amfanin su. Saboda mi? Ala innal hadathata la tadumu, ita ƙurciya da matasantaka ba ta dawwama. Wata rana za a yi lokacin da ka zama tsoho, kuma in dai baka samu yin karatu da ƙurciya ba, sai ka isko in ka yi kana karatu bayan ka gina sai ka ta wahala, wani ma daga nan sai a watsar da karatun. Da haka yan uwa matasa, maza da mata, lokaci ne da za mu zabura mu nemi ilimi na addini da na zamani, kowane ɓangare. Muna fatar wannan tasha Allah ya mata albarka, ya saka mata da alkhairi.
Cikin saƙon 5.
Na'am.
Wani kira za ka yi ga uwayen wa'annan ɗalibai da ma sauran uwaye wa'anda suka tura 'ya'yayensu makarantu na Islamiyya?
To alhamdulillah, da yawa cikin kashi 100, to kashi 98 ko in ce 99 uwayen ɗalibai suna ba mu haɗin kai, tun daga biyan kuɗi cikin lokaci da kuma turo yaransu, da kuma idan suka ga hukumar makaranta ta bibiya game da matsalar 'ya'yansu, sai kaga sun zo da kansu suna ba mu cikakken bayani da kuma ba da hankuri ga abubuwan da suke taya ga makaranta. Sannan idan muka nemi son ganin uwaye, sai kaga jikin su na rawa, suna ba mu haɗin kai. To muna godiya ga wannan, kuma muna masu fata ta gari, Allah ya saka masu da alkhairi da mu baki ɗaya, da shi mu'assis na wannan makaranta, a Sheikh Abubakar Aliyu Fari, muna fatan Allah ƙara mashi lafiya, ya saka mashi da alkhairi. Sai kuma gidan talabijin wannan na Albayan, muna fatar Allah shi ƙara ɗaukaka shi, Allah ka mashi albarka da ma'aikatan shi da jagororin shi, Allah ka ƙara ɗaukaka shi yadda gidan kowane gidan talabijin na duniya yake fantama, haka muke fata gidan talabijin na Albayan ya kasance yana kawo program 24 hours. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mun shiga ɗaya daga cikin ajujuwa da ke cikin wannan makaranta, wato ta Imamu Malik bin Anas, wadda take a nan Birnin Ruwa. Kuma alhamdulillahi mun tarar da ɗalibai, sannan kuma mun tarar da shugaban wannan aji. Za mu so mu ji menene sunan wannan aji.
Abul Hussein Al-Izziya.
Na'am, Abul Husaini Izziya. Kasancewa kai ne jagora na wannan aji, ko za ka bayyana muna sunanka?
Sunana Abubakar Mika'il.
Na'am, Malam Abubakar Mika'il. Kasancewa kai ne wannan makaranta ta damƙa ma jagorancin wannan ajin, wani takaitaccen bayani za ka muna akan tsare-tsaren da kaka gabatarwa a cikin wannan aji ta yadda za ka samu nasarar ba da ilimi da kuma tarbiyya a cikin wannan aji?
To, abu na farko dai, idan mun ka shigo aji, duk ɗalibi zai shigo ya zauna. Abu na biyu, zai shigo da akwai masu karatu da allo, akwai masu yi da Ƙur'ani kuma. Idan sun ka zo za su zauna da allo, ana suna tasowa ɗaya bayan ɗaya ana gaya musu. Akwai wanda aka gayi mara allo, akwai wanda aka gayi mara Ƙur'ani. Haka ne.
Na'am, daga cikin wa'anda aka gaya ma karatu da Alƙur'ani, akwai masu hizib nawa?
Wayanda aka gaya ma Alƙur'ani, duk wanda yake da Ƙur'ani ya kai hizo 10 ne. Wayanda kuma ba su kai hizo 10 ba su ke da allo.
Na'am, kuna karatun hadda ne ko dai?
Muna karatun hadda.
Na'am, bayan karatun hadda da kuka yi, akwai wasu karance-karance waɗanda kuke gabatarwa a cikin wannan aji?
Muna yin karatun littattafai daban-daban irin durusul awwaliya, muna yin tauhidi, muna yin hadisi, muna yin sira, muna yin arabiya.
Na'am. So za mu so ka gabatar muna da wani ɗalibi ko ɗaliba wanda a cikin wannan aji domin ya gabatar muna da karatun Alƙur'ani ko kuma abun da ya sawwaƙa daga cikin karance-karancen da kuka yi a cikin wannan aji.
Abba, zo ka yi karatun Ƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
To malam, muna godiya sosai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jagora ya kuma saka da mafificin alkhairi. Bayan shiga wannan aji kuma bayan gabatar da tattaunawa da wanda hukumar wannan makaranta ta damƙa ma jagorancin wannan ajin, alhamdulillahi mun samu ganin shugaban mata ta wannan makaranta wadda take amiran wannan makaranta, kuma alhamdulillahi tana ɗaya daga cikin wa'anda suke a cikin wannan aji. Za mu so mu ji sunan wannan aji.
Fasulu Shahabuddin Al-Askari Risala.
Na'am, ko za mu ji cikakken sunanki?
Amratu Aminu.
Na'am, Malama Amratu Aminu. Kasancewa wannan makaranta ta zaɓe ki ganin dacewarki ta baki jagorancin wato ɓangaren mata na wannan makaranta. Wani takaitaccen bayani zaki muna dangane da irin shiri da kika yi na ɓangaren mata na ganin cewa sun zo makaranta cikin lokaci kuma sun ɗauki darasi kamar yadda ake gabatarwa a cikin wannan makaranta?
To, ina ba su shawara akan su rinƙa zuwa makaranta, kuma ina ƙoƙarin gyara wa'anda a ƙasa gare mu da kuma biyayya ga malamanmu, domin su ma na ƙasa gare mu in sun kaga muna yi su yi.
Na'am, kasancewar malaman wannan makaranta su ne suka yi tsayin daka har kuka kawo wannan lokaci da kuke ciki, kuma sun ka ga cancanta ki na naɗa ki amira, wani godiya za ki yi masu?
To, ina godiya ga malamanmu gabaki ɗaya da ilimin da sun ka ba mu har lokacin da an ka naɗa ni amira. Ina godiya gare su sosai sosai.
Na'am, wani kira za ki yi ga ɓangaren ɗalibai maza ma da mata waɗanda suke cikin wannan makaranta na ganin cewa sun ba da cikakken haɗin kai da goyon baya ga malaman wannan makaranta?
To, ina kira gare su da su rinƙa biyayya ga malamai da zuwa makaranta cikin lokaci. Da in suna zuwa makaranta cikin lokaci, shi zai ƙara ƙwarin gwiwa ga malamanmu su ci gaba da taimaka mana da ba mu ilimi mai muhimmanci.
Wani kira za ki yi ga mata ire-irenki waɗanda suke sun kai shekarun da ya kamata a ce suna makaranta amma ba su zuwa, wani kira za ki gare su?
To, ina kira gare su da su jajirce su dawo makaranta, domin zuwa makaranta yana da muhimmanci ga 'ya mace har zuwa wannan lokaci.
Na'am, wace godiya za ki yi ga malaman wannan makaranta?
To, ina godiya gare su sosai da kuma Allah ya ƙara musu tsawon rai, mu ma Allah ya ba mu ilimi mu ci gaba, ba wai don babu su ba ba a ci gaba da karatu, mu ma mu ci gaba da neman ilimi, wataran ko ba su nan mu za mu ci gaba da riƙe makarantar mu.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da mafificin alkhairi.